Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 33. Shiru kawai Amrish ta domin idan ta buɗe baki kuka ne zai fito ba magana ba. Murmushin gefen baki Amal ta. Kuma mai suka miki ba za ki taɓa canza su ba, su ɗin har yanzu jinin ki ne. Kin ga Bil, ba za ki taɓa cire shi a rai ba, domin Allah ya yi shi da shiga rai, balle kuma a ce shi ɗin jinin ki ne. Me zai hana ki san abin yi kafin jibin? Amma fa shawara nake baki. Juyawa ta kwanta ta jawo bargo ta rufe jikinta da shi ta ce, ba zan hana ki tunani ko kuka ba, amma ina so ki saurari zuciyarki, ki yanke hukunci yadda ya dace. Let bygones be bygones. Amrish ta san gaskiya Amal ta faɗa mata, amma ta yaya za ta yafe musu? Mahaifiya fa ba wasa bace ba. Ba ta yi bacci ba sai kusan ƙarfe 3 dare, tunani ya cika mata zuciya. A ɓangaren Sadauki, yana shiga ɗaki ya fara watsi da kayan da suke jere a cikin ɗakin. Why, why Bill? Kai ne ka jawo kanka. Kai ne ka ci amana ta. Ina jin zafin ganin ka cikin wannan halin, amma ya zan yi? Dole ne ka girba abin da ka shuka. Kwanciya ƙasa kan tayil sai takure wuri ɗaya, idanun suna zub da hawaye. Bill, I love you. Ba zan iya ganin ka a cikin masifa ba. Kai ne ka ja haka. Da kai da mugun mahaifinmu, ya zan yi? Me kuma zan yi? Kuka yake yi sosai, babu bacci kwata-kwata idanun shi. Da ya rufe ido ganin Bill kawai yake yadda ya rame ya baki. Sai kusan ƙarfe 4 kafin wani sanyi ya fara lulluɓe shi. Zazzaɓi ne ya rufe shi, da ƙyar ya ja jikin shi ya hau gado. Blanket ya ja ya rufe jikin shi da shi, jikinsa sai faman ɓari yake, haƙoransa har suna haɗuwa. Da haka wani wahalallen bacci ya ɗauke shi. Wannan kenan. Washe gari yau ne za su kai Zain makaranta, sun yi rajista, sannan a mishi kuma interview, sannan a bashi class. Amal ce ta mishi wanka, ta shirya cikin riga da wando na kanti. Wani takalmi canvas wanda Sadauki ya saya mishi shine ta sa mishi. Yace, "Umma, na yi kyau sosai?" Hannu ta ɗaga suka tafa, ta ce, "Ka yi kyau my darling, yau zaka fara zuwa school kai ma kamar sauran yara." Dariya yana jin daɗi. Shiri ta ita ma cikin wani leshi baki wanda suka yi anko da Amrish. Ɗinkin riga da skirt ne, ta yi kyau ba na wasa ba. Wadda ta shafa sannan ta yi jagira ta shafa lips. Kabe tulin gashin da yake kanta ta da wani jan ribbon. Mayafi ja babba ta yafa, sannan ta fesa turare wanda tun a gidan su Bil take amfani da shi. Jaka ta rataya ta riƙo hannun Zain suka fita. Amrish da take shirya breakfast a dining tana kallon su ta ce, "Wow, wannan wanka haka? Kun ga yadda kuka kyau kuwa? Ai dole mu siyi babban waya ko dan hoto." Dariya Amal ta ce, "Bana son surutu, me kika dafa?" "Shinkafa da wake na dafa." Amrish, da sassafen nan zaki dafa mutane shinkafa da wake? Ke kamar ƙauye ce wallahi. Turo baki Amrish dai dan bata so a ce ita yar ƙauye ce. Babar take fitowa daga ɗaki ta ce, "A yar birni ce ita ai, dukkaninku babu ɗan ƙauye." Dariya kawai suka duk suka zauna suka karya. Amal sai kallon ƙofar Sadauki take, ganin bai fito bai sa ta ce, "Allah ya sa dai lafiya." Amrish na lura da ita kawai sai ta share ta. Sai da suka gama ta riƙo hannun Zar suka je ɗakin shi. Knocking ta yi amsa a hankali, shiga ta bakin ta ɗauke da sallama. Ganin shi ya takure a cikin bargo yana rawar sanyi sa ta ƙarasa da gudu tana tambayar me ya same shi. Babu abin da yake sai barin jiki. Ɗaga shi ta fara yi. A hankali miƙe ta sa shi mishi pillow a bayan shi ya jingina. Hannu ta saka a wuyan shi ta ji zafi sosai. Da sauri ta je toilet ta ɗebo ruwa. Ta ɗauki towel ɗin ta fara matse mishi jiki. Duk ta bi ta damu sosai. Ganin yadda ta damu ya sa ya ɗan daure ya riƙo hannunta. Limshe ido yayi da ƙyar ya ce, "Ba wani matsala, bari na shirya maka Zain ɗin school ko?" Girgiza mishi kai ta tana ƙara matse towel ɗin cikin ruwan sanyi. Tana kuma kaiwa wuyan shi. Sai da ta ji jikin shi babu zafi kafin ta buɗe drawer ta ciro paracetamol ta ɓari guda biyu ta bashi. Kin karɓa yana kallon ta ce, "Karɓi ka sha." Bai magana ba, bai daina kallon ta ba. "Ka karɓa na ce." A hankali ya ce, "Ban ci abinci ba ko ban yi brush ba." Ta san excuse kawai yake nema. Miƙewa ta tana cire mayafin jikinta. "Tashi mu je kai brush." A hankali ya tashi suka je toilet ya brush. Fita ta bayan ya koma inda ya tashi. Zai ne ce, "Sani yaya." Hannu ya miƙa mishi zo ya ɗaura shi a cinyar shi. Bata daɗe ba suka shigo da Amrish. Sannu ta mishi, ita kuma Amal ta matso da abinci ta ɗebo a cokali ta kai bakin shi. Kallonta yake, murtuke fuska ta ita ga ta serious. Ana aka yi sa ya buɗe baki ta fara bashi, sai da ya kawar da kai kafin ta ɗau maganin ta ce, "Ungo." Tana miƙa mishi goran ruwa. Karɓa idan ya san wannan masifaffiyar ba za ta bar shi ba sai ya sha tukunna. Sai da ya rantsa ido kafin ya haɗe. A hankali ta ce, "Komai su iri ɗaya, ba sa son magani." Sai da ya koma bacci kafin ta riƙo hannun Zain suka tafi school ɗin. Dama tun jiya Sadauki ya musu transfer ta account. Suna isa ta ga school ɗin mai kyau, gashi suna ba wa yara kulawa sosai. Office na headmaster suka je suka gaisa, sannan aka ce, "Menene sunan shi?" "Sunan shi Zain." Kallonta ya ce, "Madam, complete sunan shi zaki ba mu." "Eh, shine Zain ɗin." "Sunan baban shi fa?" Kirjinta ne ya wani buga da ƙarfi. "Sunan baban shi me zan ce?" "Madam, muna jinki, no time to waste." Baki ta buɗe tana kallon shi, ta rasa ma me za ta ce. Ta ce musu, "Sunana Zain Umar mai lafiya." A firgice ta juyo tana kallon yaron, bakinta a buɗe take kallon shi.
Idanunta a waje headmaster ya ce, "Good boy, mom naka tana can tana tunani ashe ka san sunanka. So your father name is Omar?" Gyaɗa kai ya ce, "Yes." Da mamaki take kallon yaron, har yanzu ta kasa rufe baki. Waye ya koya mishi turanci? Har suka gama registration ɗin suka fita aka bashi aji biyu, wato nursery 2, saboda sun ga yana da ƙoƙari. Har suka shiga taxi tana kallon yaran, sai da suka isa gida ta je ta duba Sadauki kafin ta ja hannun Zain ɗin suka shiga ɗaki. Bulala ta ciro ta tuɓe shi tsirara, ganin haka ya fara ihu. Cikin tsawa ta ce, "Kaman shiru." Sai yana kallon ƙofa ko Hamma Sadauki zai zo. Da bulalan ta nuna shi ta ce, "Idan baka faɗa min wanda ya ce sunanka Zain Umar mai lafiya ba, sai na zane ka har jini ya fito a jikinka." Manyan idanun shi waro waje cikin mugun tsoro ce, "Hamma Sadauki shine ya faɗa min, kuma shine yake koya min turanci." Hamma Sadauki kenan yana aiki da mai lafiya? Idan haka ne to har yanzu yana son mahaifin shi kenan. Amma me yasa ya ce wa Zain sunan shi Zain Umar? Ya san wani abu ne game da Zain ɗin? No, bai sani ba, kawai dai yana tausayin yaron ne. Da sauri Zain ya fara kuka yana bata haƙuri. A hankali ta kalle sai shegen tsoro kamar uban shi. Ta lura hakan Bil yake da tsoro. Mai da mishi kayan shi ta ce, "It's okay, ba zan dake ka ba." Ya ce, "Umma, to Hamma Sadauki ba shine babana ba?" Wani sabon faɗuwar gaba ne ya ƙara taso mata. Me zan yake nufi da ita yau ne? So yake tafasa zuciyarta? Hannu ta saka a kwantaccen suman da yake kan shi, gashin kamar na baban shi a kwance, ga kuma laushi ga sheki. Ita fa sai yanzu take ganin kamar su ma sosai, har da yanayin jikinsu iri ɗaya ne. Abu ɗaya ne ya ɗauka irin na Sadauki shine saurin fushi. Da kuma sauri ta kawar da tunanin ta ce, "Mu je ka ci abinci ko?" "No Umma, ni kam sai kin faɗa min." "Eh, shine babanka." Rungume ta ya ce, "Ye umma na." Jikinta ya mugun sai rana ɗaya rana da ya gane ba shine baban shi ba akwai matsala. Ko dai na faɗa mishi gaskiya ne? Kai a'a, har yanzu yaro ne, ba zai fahimta ba. Buɗe ƙofar ta tace, "Je ka wurin Amrish." Tafiya wurin Amrish ya faɗa jikinta. Tana ganin shi tace, "Ye my son, ina ka shiga?" Umma ta ce za ta zane ni da bulala wai dan na ce sunana Zain Umar mai lafiya. Duka ba ta so kenan. Kawai da magana ta ce, "To wai me ya sanya? Wai amma Sadauki shine babana?" Da mamaki ta ce, "Eh mana, shine babanka, ni ma shine babana." Kallon kan Zain ɗin ta dan ta ci gaban ta ya faɗi. Me take gani? Juyo da fuskar shi tana kallon fuskar shi kamar tana son gane wani abu. Sai dai ta kasa fahimta, ganin take kamar suna yanayi da Sadauki. Kai ba ma yanayi ba, kama take gani sosai tsakanin su. Da sauri ta juyo da fuskar shi ta ce, "Tashi dai." Amal da take bin ƙofa tana ganin su ta ce, "Zain, zo ka je, Hamma yana kiranka." Da gudu ya bar wurin, ita kuma ta fita, ba ta son Amrish ta fahimci komai. Amrish ji ta kasa samun nutsuwa. To ko dai shakuwar su da yaron ne yasa take ganin kamar su. Aiki ta tashi ta fara domin ba ta son yin tunanin ma. To gobe ne za su je kotu, sun gama tsara duk wani abin da za ta faɗa. Sadauki da Amrish za su halarci kotun, amma ba za su bari kowa ya ga fuskar su ba. Zain da Inna kuma za su zauna a gida. Gidan su Bil kuma Nur ta ce ba za ta je kotu ba, da ƙyar amma ta lallaɓa ta amince za su je. Anta Aƙila ma da ta dawo gidan da ta zama tunda abin ya faru, Nadiya da Asiya su ma suna zaune cikin jimamin abin da ya faru. Ita Nadiya har yau ganin take kamar shiri ne abin, sai dai ta kasa faɗa kowa. Amma daɗi take ji domin ta san idan Amal bata yafe ba za a ci gaba da tsare su ne, domin yau yanzu ba a yafe laifin fyaɗe. Shi yasa ake cewa idan aka yi fyaɗe kada a ɓoye, a yi gaggawa sanar da 'yan sanda. Sun shirya tsaf domin zuwa sauraron ƙara gobe idan Allah ya kai mu. Nur ta rame ta faɗa sosai, abin ya mugun damunta. Hanif da Hanifa take yawan riƙewa dan ta ji sanyi a zuciyarta, ba za ta iya jure ganin Bil cikin tashin hankali ba. Maman su Nadiya ma da daɗin su gobe za su biyo jirgin safe su zo domin a yi shari'a a gaban su. Wannan kenan. Hafiz da Farida yanzu sun fara shiri sosai. Mami da su Fatima da Abida sun yi farin cikin hakan sosai. Shi yasa ya suka ja Farida din a jiki domin ta fara canja rayuwar brother din nasu. Yanzu Fiz ya daina shaye-shaye, a halin yanzu wuri ɗaya suke kwana, sun yi sabo sosai. Fiz ya kasa manta da Amal, amma hankalin shi ya koma kan Farida. Yanzu haka ya fara aikin shi a asibitin shi, baya damuwa sosai kamar da. Farida ta canja mishi rayuwa, duk da baya son ta, amma shakuwar da suka yasa ya fara koyon son ta. Wurin aiki yake sai ya kira ta a waya ya ji lafiyarta. Abida da Fatima sun cire miji su ma Abba ya ce aure zai yi musu, ba zai su zauna a gida suna haɗa kafaɗa da mami ba. A kasa bambance ya da uwa ba. Wannan kenan. To kotu ta cika makil da mutane, kowa ya hallara, hatta alƙali wanda shari'a take hannun shi. An gabatar da masu laifi da kuma wacce aka yi wa laifi, wato Amal. Bil ba ƙaramin ramaye ba, ya fita a hayyacin shi ya dawo baki. Dadi ma tunanin dukiyar shi yasa ya kasa gane kanshi da tunanin shi, haka yasa ya rame sosai. Gefe guda Sadauki ne da Amir sun rufe fuskarsu da face mask ta yadda babu mai iya gane su. Amma da Nur da Anta Akila su Nadiya da Mami da daɗin su ga twins duk sun hallara suna zaune wuri ɗaya. Sadauki kallon su kawai yake yana jin kamar ya shaƙi amma ya kashe ta. An fara da ba da ƙara da gabatar da abin da ya kawo su kotu. Alƙali ya kalli Bil ya ce, "Shin ka amsa laifin da ake zargin ka akai?" Ba ɓata lokaci Bil ya ce, "Na amsa." Dadi aka tambaya shin ya amsa nashi laifin? Dadi ganin su Nur a wurin ya ce, "A'a, ban amsa ba, sharri aka yi min."
Kallon Amal akai, shin kin tabbata abin da kika faɗa sun yi miki gaskiya ne? Kallon Sadauki take bata yi magana ba. Alƙali ya ƙara tambaya. Nan ma ta yi shiru tana kallon Sadauki. Sai kuma ta kalli Bil, hawayen da suka fara saukowa daga idanunta. Ba kuka muka ce ki ba, shin kin tabbata gaskiya kika faɗa? Amal, ki ba da amsa, ki daina kallo na. Sadauki ne yake magana cikin zuciyar shi. A hankali ta girgiza kai ta ce, ba su yi ƙarya ba. Ƙarya nake musu, sharri ne ne musu. Idan sharri ne, me yasa kika yi hakan? Wani dalili ne yasa kika yi musu sharri? Ammi mahaifiyarsu mata ga Alhaji ita ce ta sa ni ba dan naso ba. Waro da Sadauki yana jin wani baƙin ciki yana zuwa mishi a zuciya. Ba haka suka yi da Amal ba. Me yasa za ta yi mishi haka? Jiya kamar ya tashi ya tafi. Da mamaki Nur take kallon mahaifiyar tata. Ammi da sauri ta miƙe ta ce, yaushe na saki haka din? Waya Nur ta ciro ta ce, ga shaida ta. Nan kotu ta karɓa ta sa a cikin speaker yadda kowa zai iya ji. Shiru aka yi na fa duk wani magana da Ammi ta faɗa ya fara bayyana a wurin. Salati kowa yake a kotun yana tafa hannu. Dadi ya ce yana so a maida shari'ar private, wato yana son a yi cikin sirri. Sallama kowa aka yi rage daga family ɗinsa sai Amal, sai Sadauki da Amrish. Hannun Amrish Sadauki ya riƙe za su fita. Amal ta ce, Umar. Tsayawa ya cak yana jin ta bai juyo ba. Bil jin sunan da ta kira ya sa ya ji gaban shi ya faɗi. Da sauri ya zuba wanda aka kira da Umar ɗin ido. Kowa na wurin ido ya zuba mishi. Kowa na wurin ma idanu ya zuba mishi. Jan hannun Amrish suka fara tafiya cikin kuka ta ce, Dala Umar, ku tsaya. Alƙali ya ce a dakatar da su. A hankali daren shaɓaci bai san haka Amal za ta yi mishi. Da bai zo ba, yana zama Amrish ta zauna a gefen shi. Alƙali ya ce su cire face mask ɗinsu. Cikin ɓacin rai da ƙunin zuciya Sadauki ya cire face mask ɗin shi, ita ma Amrish cirewa ta yi. A firgice Amma ta miƙe tana nuna shi da yatsa, bakinta ya kasa magana. Nur ma da mamaki ta tashi tana kallon Amrish wadda kamar sa yake sosai, ga kuma Sadauki mai kama da Brobe. Kowa na wurin mamaki yake har da alƙali. Daɗi jikin shi na rawa ya ce, Umar. Da sauri ya zo zai rungume Sadauki ya gefe, sai da Daɗi ya faɗa a ƙasa. Ko kallon shi bai yi ba. Bil kuma ƙasa yake kallo ya kasa ɗagowa ya haɗa ido ma da Umar ɗin. Me yasa kika min haka? Amal, nace me yasa kika mana haka? Kenan kin fi son ki ga ina rayuwa a cikin baƙin ciki? Zaki iya jure gani na cikin tashin hankali kenan? Na ƙaunace ki amma a baya, yanzu kam na tsane ki. Yayi magana cikin tsawa da ɓacin rai. Amal tana kuka ta taso ta zo gaban shi. Amma Sadauki, ba zan iya ganin ka cikin matsala da damuwa ba. Ba zan iya ganin ka kai da Amrish cikin tashin hankali ba. In ji raina ya sanyi ba. A duk lokacin da na ganku cikin baƙin ciki, ni ma kwana nake cikin baƙin cikin da yafi wanda kuke ciki. Idan kuma kuna cikin farin ciki, ni ma daɗi nake ji. Kai shaida ce, to amma yaya zan yi? Cikin wani firgitaccen tsawa ya ce, yaya zaki? Ba kya son mu Amal, ba kya ƙaunar mu, kin fifita maƙiyan mu akan mu. Ki faɗa min me yasa kika yi haka? Cikin ihu ita ma tace, saboda ba zan iya ganin uba da ɗa a cikin wannan damuwar ba. Idan wannan sharrin ya bi shi, to kamar ɗana ne ya bi. Idanun kowa ya da kanta, amma ta bushe a tsaye. Sa'an ta ƙila sun kasa motsi. Nur sai rarraba ido take tana jin wani sabon tashin hankali wanda ya fi na daɗin ma. Bil da ya dukar da kanshi ƙasa domin kunya haɗa ido da ɗan uwan shi, da sauri ya ɗago kai yana kallon Amal wanda ya kasa fahimta inda zancen ta ya dosa. Adda Amal, ki dawo hayyacinki, waye uban ɗanki? Amrish wacce take ganin kamar Amal ta samu taɓin hankali ta yi magana. Manyan idanunta ta juyo tana kallon Amrish ta ce, Nabil Muhammad mai lafiya shine mahaifin Zain. Tashi Nabil yayi. Ashawu, bayan kin gama yi min sharrin fyaɗe ni da mahaifina, shine yanzu zaki dawo ki ce ni ne uban ɗanki? Mr. Bibi kenan. Zaka iya tuna wata yarinya da kai wa fyaɗe a Kano lokacin a cikin damuna? Rana ana ruwan sama, kai kuma ka sha giya? Ina baka haƙuri amma ka ƙi bari na. Sannan da ka gama bata min rayuwa ka ciro kuɗi dala ka ajiye min a gefe. Ka ce na kula da kaina da shi. Ka tsayuwa ya akan kafar shi baya ya faɗa a ƙasa ya zauna a kafafun shi. Sadauki da mamaki ya ce, ashe shi ne ya zalunci rayuwarki? Hannunta ya ciro sannan ya riƙo na Amrish ɗin ya ce, mu je. Hanyar fita suka Amal tana kuka sosai. Don Allah ku taimaka ku tsaya, kada ku tafi. Idan kuka tafi ba ku san a wani hali zan zauna ba. Ku kai ni wurin ɗana na gan shi, ba dan halina ba. Ɗan uwana Umar, ka taimaka ka tsaya, ba da gangan na yi ba wallahi. Kuka yake kamar zai yi hauka. Dadi ne ya zo yana riƙe shi ma ya mugun tsorata da lamarin. Ture Daɗi da ƙarfi ce, kada ka taɓa ni, kai da ka ja duk abin da ya faru. Umar, don Allah ku tsaya ku taimaka min. Jiya da yake kuka ya sa Umar ƙara riƙe hannun Amrish ɗin suna tafiya. Amrish ce ta ce, amma Sadauki, amma Bil fa kuka yake yi. Sakin ta ya ce, to ki je ki lallashe shi. Ki lallashe shi mana. Ko matai sai ni yayi sai da ya bari ta nisa kafin ya ce, idan kin je kada ki dawo wurina, ki zauna a wurin shi tunda shine yayan ki, kin ji? Cak ta tsaya jin kalaman shi, ganin ya ja Amal suna tafiya sa ta koma wurin su da gudu ta riƙe hannun Sadauki tana kuka. Bai kalle ta bai riƙo hannunta tana juya tana kallon Bil wanda ya haɗa hannu biyu na kuka ya durƙusa akan gwiwowin shi. Suna fita suka shiga motar da suka taho da shi, Sadauki ne yake jan su. Amrish ce a gaba, Amal kuma a baya. Sun cika motar da kuka sai da suka tafiya mai nisa kafin ya samu wuri ya yi fakin a gefen titi. Buɗe musu murfin ya ce, ku fita ku bar min motata. Suka yi kuma cewa, ku fita na ce, idan bai yi ba ku koma wurin shi. Na ga shi ma ai yayan ku ne ko?
Da wanne zan ji, da abin da ke a zazzalar zuciyata ko kuma da wannan shegen kukan da kuka dame ni da shi? Ku fita. Hankali suka sa kafa suka fita a motar, shiga ya rufe da ƙarfi ya kama tafiya cikin gudu. Kallon Amir ce ta ce, "Kada ya je ya ji ciwo fa." "Insha Allah babu abin da zai same shi." Kana suka tare taxi suka koma gida. Kanan za mu tsaya, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.